المسلمون، إن السفر يحتاج إلى زاد، وخير زاد التقوى، فاتقوا الله حيثما كنتم. وإليكم قول الحكيم: إذا ما كلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت، ولكن قل علي رقيب. وجعلوا سفركم تذكيرا بالسفر إلى الآخرة. قال الله تعالى: هو الذي جعلكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وقال أيضا: وما تدري نفس بأي أرض تموت. ‘Yan musulmi, ‘yan imani, hudubar mu a yau tana magana akan abin da ya shafi bulaguro a musulunci. Yin bulaguro a musulunci ibada ce wanda take buƙatar sanin ladubanta da hukunce-hukuncen da yake da alaka da shi bulaguro. Sannan bulaguro kuma ya kasu kashi-kashi. Kashi na farko shine bulaguron da mutum zai yi akan yin da'a zuwa ga Allah, kamar mutum zai je neman ilimi. Sau ba a samun ilimi sai an yi bulaguro. Ilimi na zamani ko ilimi na addini, kowanne daga cikinsu akan yi bulaguro saboda shi. Ana so musulmi ya kyautata niyyarsa ya kuma kiyaye ladaban musulunci, sai wannan bulaguro ya zama mashi ibada. Ko kuma mutum ya bulaguro da zuwa aikin haji ko zuwa umara, ko mutum ya yi bulaguro saboda ya je ya sadar da zumunci, ko mutum ya yi bulaguro don zuwa ya gaida marar lafiya, ko mutum ya yi bulaguro haka nan ta kankanar ta Kano don ya je ya gaida wani fi sabilillah. Dukkan su waɗannan ana ɗaukar su a matsayin bulaguro na ibada. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce da shi Abi Huraira, Abdurrahman bin Sakhr, Allah ya yarda da shi, ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wata rana wani mutum ya ziyarci dan uwan shi a wani gari, tsakanin gari da gari kenan. Ubangiji ta'ala ya aika mishi mala'ika a sibbar mutum, ya je ya same shi, ya ce mishi: aina turuyud, ina zaka? Yace ina nufin zan je wancan gari dan in ziyarci dan uwana a garin. Sai yake ce mishi: hallaka alaihi min ni'matin tarubbaha, yo akwai wani abu da kake buƙata ya baka, ko akwai wani amfani da zaka samu a wajen shi, akwai wata ni'ima a ɓangaren shi da kake so ka samu in ka je ka ziyarce shi? Sai ce: la wallahi babu wannan, ni dai kawai zan je in ziyarce shi ne saboda ina son shi saboda Allah. Sai wannan mala'ika ya ce mishi: ni dan aike ne daga Ubangijinka. Allah ya ce yana ƙaunarka, yana son ka saboda son da kawa ɗan uwanka saboda shi. Ashe mutum yakan iya tashi zai ci ɗan uwan shi fi sabilillah. Dalili da wannan, tun daga nan sai Allah ya kaunace ka ya soka har zuwa tashin alkiyama, har zuwa gidan aljanna. Shi yasa kenan idan mutum zai yi bulaguro, ya yi ƙoƙarin kiyaye ladaban bulaguro, dan wannan bulaguron nashi ya kasance mishi a matsayin ibada, kai ya zamanto asara yayi. Na biyu, wani zai yi bulaguro dan saban Allah. Kida zai yi bulaguro amma me zai shi sata zai je yi, ko kuma zai je ya fashi da makami, ya zambillah, ko zai yi bulaguro saboda ta'addanci. Duk wani ana yin bulaguro saboda su. Allah ta'ala ya shirye da mu. Wani kuma zai yi bulaguro amma inda za shin amakin alfisaq, gurare ne na fasikanci. Ala sabili misal, zai je bulaguro amma wasa ne zai je. Zai je gurin kokowa ko ba zuwa? Ana bulaguro saboda su? Ana yi. Mutum ya tashi daga garinsu ya hau mota ko ya hau jirgi don kallon ƙwallo balo, ko don kallon kokowa, ko don wani wasanni wanda ba shi da alaka da addinin musulunci ta kusa ko ta nesa. Wannan shi ma bulaguro ne, amma ya sani cewa wannan bulaguran ba shi da lada a ciki, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha. Duk wanda zai bulaguro saboda wani abu na rayuwar duniyar da yake so ya samu, aw imra'atin yankiha, ko bulaguro ne zai dan ya je ya aure wata mata kawai, to wannan sakamakon bulaguron shi yana ga wannan abin da yayi wa. In yayi sa'a ya ci riba a cikin bulaguron ofansa, in ma bai ci riba ba shi da komi a wajen Allah. Malamai masana fiqh suka ce duk mutumin da zai yi bulaguro dan irin waɗannan, dan fashi da makami, dan zuwa sata, dan zuwa gurin wasa, dan zuwa wani abin da yake da ba shi da alaka da addini, kamar da ake bulaguro dan kokowa, a je a kalli kokowa, ko dan a je a kalli balo, ko dan a je a kalli wani biyanu ga ta can wata sallah da ake a Agadas, ko dan mutum ya je wata kirsale, ko dan mutum bulaguro ana yi ko ba yi, dukkan su ana yi. To sai malamai suka ce duk wanda ya wannan bulaguran, to duk wani abin da ake samu na sauƙi ga mai bulaguran musulunci babu shi a ciki. Daga cikinsu akwai mai yin kasaru. Mai wannan bulaguran ba zai yi kasaru ba, in ji malamai masana fikihu. Mai wannan bulaguran ba zai haɗa sallar magariba da isha ba, ko azhar da al'asar, wannan falalar ba shi da ita.
Mai wannan bulaguran ba zai ajiye azumi ba a cikin watan Ramadan ya ce ya ce wa in kuntum marada aw ala safar ya ka aya, babu shi a ciki. Duk mai bulaguro dan duniya ko dan wasanni da sauransu da duk sauran abin da ake samu na sauƙi, mai wannan bulaguran ko ya ji yunwa idan ya ci musai ma ya ci haram. Bai daga cikin waɗanda aka ce ba manutura ghaira bagin wala adin fala isma alai. In dai bulaguranka ba dan Allah ba ne, sata ce zaka je, kallon wasa zaka, wani al'ada ne, duk wani abin da ake samu a bulaguro na sunna babu kai a ciki, na falala babu kai a ciki, iyazan billah. Da haka ya kamata mu san da wannan. Da haka mu sani cewa ƴan uwa, Ubangiji tabaraka wata'ala ya sanya mana hukunce-hukunce da laduba a cikin bulaguro wanda ya kamata mu yi ƙoƙarin kiyaye su don mu samu lada a cikin bulaguronmu. Abu na farko da ya kamata mai bulaguro, tun lokacin da ka sa tunaninka za ka yi bulaguro, abin da ake so ka kaddamar shi ne salatul istikhara, sallar neman zaɓi. In dai ba bulaguron da ya zamanto wajibi ba ne sai ka je. Misali kana da ma'aifa za ka je gaida su, kaga wannan wajibi ne. Ka samu kuɗi za ka je ka sauke faraji, wannan wajibi ne, bai buƙatar istikhara. Amma duk sauran bulaguro wanda ko da baka je ba, babu wani tuhuma daga Allah, babu wani zunubi da kake da shi, in ka je ne dai yayi, to ana so ka kaddamar da salatul istikhara. Ma ma'ana salatul istikhara? Ba lubtahara irin ta malam Bahaushe ba, wanda za a kwanta ana so a gani a mafarki, ko a je laya a ƙarƙashin matashin kai, ko a kama tabji wani ya riƙe ana Allahu Jibrilu Muhammadu. A duk ba wannan ba. Istikhara ta sunna wanda manzon Allah ya koyar, wanda ya kamata kowane musulmi ya iya. Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umur kullahu. Annabi yana koya mana yin istikhara cikin dukkan al'amuran da za mu yi a rayuwa. Duk wani abin da ka san ba ya zama to wajibi sai ka yi shi ba, kafin ka fara abin ka gabatar da salatul istikhara. Sallah ce raka'a biyu, ka karanta Fatiha, misali ka karanta kuliya. A raka'a ta biyu ka karanta Fatiha, ka karanta qul huwallah. Idan ka sallame sai ka daga hannu ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ko da Hausarka, ya Allah ina neman zabi da saninka, ina neman iko da kudurarka, ina roƙonka daga fararka mai girma. Allah kai ne ka sani, ni ban sani ba, kai ne masanin abin da yake ɓoye. A ƙarshe sai ka ce ya Allah, wannan balaguro da zan yi, idan hal akwai alheri a rayuwata da addini na da duniyata da lahirata, ka bani ikon yin shi. Ba a mawarki ba ne za a zo a ce ma je ka, to sai ga duk hanyoyin samun balaguran suna sauƙaƙa a gare ka, kana ƙara samun nutsuwa akan son yin shi, hanyoyin zuwa balaguran suna ƙara ƙaruwa. A can ƙarshe ya kace ya Allah, idan wannan balaguro kuma sharri ne a gare ni, a addini na da rayuwata da lahirata, sharri na gare ni, to Allah ka kautar da ni daga balaguran, ka kautar da balaguran daga gare ni. To duk wata hanyar tahiya sai ta taushe, dan kuɗin da kake so ka sa mai sai ka rasa shi, ko wani uzuri ya shigo, ko ka ji kana dan shakka, to bar shi wani abu madadin shi. Wannan shine abin da istikhara take yi. Zaka ji abin ya nutsu a cikin zuciyarka in alkhairi ne, hanyoyin samuwar abin za ta tabbata. Kada ka koke abin kana kin shi kuma ya ki samuwa ka ce sai kai bayan ka yi istikhara. Kenan wannan shine malamai suka ce abu na farko yin istikhara kafin bulaguro. Wannan shine a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, mai bulaguro ya tabbatar da ya bar wa iyalansa abin da zai ishe su. Kaka tashi bulaguro kawai ka bar su cikin matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum babban zunubi a rayuwa ya walakantar da ko ya tozartar da wanda ya cancanta ya ciyar da shi. Wata baiwar Allah ta kama Musa kyanwa mage, ita da hakin ta ci da ta ko sai ta daure ta, bata bata abinci ba, bata bar ta zai ta nemi abincin da kanta ba. Da ta mutu da wannan sakamakon haƙƙin Musa, Allah ya sa ta auta. Kai ka auro mace, kila ma da aya ka haifa, ka tashi ka tayi ka bulaguro, ka ba su cikin matsala, cikin kuncin rayuwa, cikin halin kaka na kai. Wannan ya saba karantawa addini. Duk mai bulaguro kafin ya yi bulaguro ana so ya tabbatar da cewa duk wanda ya san yana ciyar da shi, ko da dabbar gidanka ce ka aje mata ciyawa da dinsa da abin da kake bata isasshe, saboda Allah zai iya kama ka da laifin wannan dabba da ka bari ka tayi bulaguro ba tare da abin da zai ishe ta wajen ci ba, barantana kuma matanka da 'ya'yanka. Kenan shine abu na biyu, mai bulaguro ya tabbatar da ya tare da abin da zai bar ma iyalin shi kafin ya je ya zo daga wannan bulaguran. In ba aka ba to ka fasa. Abu na uku, mutum ya nisanci bulaguro shi kadai. Duk yadda za a yi zaka bulaguro ne muso ba. Musulunci ya hana ka shirya bulaguro in ba da larura ba.
Ka sa mota mai kawai kama hanya kai kare. Inda za a ɗauki shi a matsayin bulaguro, ka saba wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka nemi soban tafiya wanda zai raka ka, ko wanda shi ma zai tayi ku tafi tare, ko ka hau motar kasuwa saboda kawai ka rasa saboda zai raka ka. Motar kasuwa in ka hau bas bis akwai jama'a ko, to ya fi ka ɗauki mota ka tafi kai kaɗai. A karantarwar addini ba a san mutum ya bulaguro shi kaɗai. Kai in son samu ne ba a so ku yi ku biyu ba, an so ku kai ku uku. Yanzu misali malamai suke tara daga cikin hikima, idan mutum bulaguro ya kama su su biyu, sai wani ɗan abin ɓacin ya gama su, kaga za su yi gaba ba mai shirya su ko, sai kowa ya riƙa tafiya shi kaɗai ba magana. Amma akwai na uku tun da ya san haƙƙin da ke kan shi, sai ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsu. Kenan sunna ta fi son bulaguro in son samu ne ku fara shi daga mutum uku abin da ya sama. Shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi bulaguro, idan kun kai ku uku kuma ku sanya shugaba a cikin ku, kar ku tayi barkatai. Wani ga huta ya kama, to shikenan mu je. Tun a nan gurin kafin a fara a karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku ce to waye shugaba? Sai ku diba dattijo a cikin ku mai haƙuri, wanda idan ya faɗa kila za a ji, ce to wani kai da shugabanmu. To abin da ya kamata a cikin wannan bulaguron ku bi umarninsa, bin umarninsa umarnin Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata amiri faqad atani. Duk wanda ya bi shugaban shi a tafiya ko a wani al'amari to ni ya bi. Wa man atani faqad ata Allah, duk wanda ya bi ni ya bi Allah. Wa man asa amiri faqad asani, duk wanda ya saba shugaban shi ko na tafiya fa ko na zama to ya saba mini. Wanda ya saba mini ya saba ma Allah. Dan ko da shawara za ku yi in kun kai guda uku ko huɗu, to waye shugaba a cikin shawarar nan? A ce wane ne. In ya saurari wannan, ya saurari wannan, shi kuma sai ya yanke, to sai kuma ya da'a. Idan kun yi kun yi addini. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya kai mutum uku shine cikakken tafiya, amma mutum shi ɗaya bulaguro shedani ne, mutane biyu ma sa zama to shedanai, amma tafiyar mutum uku ce take da kamala. Sai manzo Allah ce to ku yi ƙoƙarin shugabantar da wani a cikin wannan bulaguran naku idan kun kai mutum uku. Ya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mai bulaguro yin bankwana. Kar ka yi asabanci ka tsere shi aka tawa ina wane, wallahi dai ni dai tun jiya rabona da shi, wannan ma ce tun shekaran jiya. Wannan ka saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai yi bulaguro, manzo Allah ya ce yayi bankwana. Al'umma da kuke sallah da ta san kayi bulaguro, fami ɗinka san kayi bulaguro, abakan kasuwanci ka san kayi bulaguro, abakan ake san kayi bulaguro. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci ganimar wannan addu'ar tasu. Duk wanda zai yi bulaguro aka ce wani Allah ya tsare, wani Allah ya kiyaye, Allah ya maido ka lafiya, Allah yana karɓar wannan addu'ar. Haka manzon Allah ya ce ka ribanci wannan addu'ar tasu. Amma sai ga mutum ya shirya bulaguro ko ba ruwa saboda yana da kuɗi, sai ya tayi China, makwabtan shi bin sani ba, sai ya tayi Saudiya, makwabtan shi bin sani ba, sai ya tayi America, makwabtan barantana cikin ƙasa. Gane yake ba su kai ya musu bankwana, su waye masu? To wannan ka sabawa addini, ka sabawa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi a cikin bulaguranka. Wajibi ne dukkan musulmi in zai yi bulaguro to yayi ƙoƙarin yin bankwana dukkan mutumin da zai ce ina wani, a gurin aiki ne, a kasuwa ne, makwabtanka ne, masallacin da kuke sallah kace jama'a assalamu alaikum, insha Allah muna sa tsammanin bulaguro. Kaga ya ce maka Allah ya baka sa, Allah ya kiyaye ka, Allah ya dawo da kai. Sai Annabi ya ce kaga zaka ci ganimar wannan addu'ar tasu. Idan ka dawo daga bulaguro kuma yanzu haƙi ya hau kansu. Duk wanda ya san kayi bulaguron to ana so ya zo ya maka sannu da zuwa, ko ya buga ya ce maka wani an zo lafiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da mutum ya zo daga bulaguro to su waɗannan ƴan uwan nashi kuma su je su yi mai sallama. Kaga akwai jin daɗi ka zo daga bulaguro wani ya zo ya ce wani na zo maka sannu da zuwa, ko ba daɗi? Wannan fa addini ne. Kai idan muka ɗauki sauran ƙasashe makwabta irin su Chad, su Sudan, idan ma bulaguro na zuwa haji ne ka je ko umara, idan ka zo za a zo a tara maka dukiya ne. Lala za ka je ka sai da gidanka, lala ka sai da gonarka, lala jarin ka tattara ka je ko. To in ka zo daga bulaguro, wannan ya ka akuya, wannan ya ka tunkiya, wannan ya ka jika 10, wannan ya ka jika 100, haka za a zo a tara maka. Dan in har jarinka ne ka kurmushe ka tayi aikin haji ko umara, yanzu ka zama mi? Yanzu ka zama cikakken alhaji kenan. Amma alhaji babu ko sisi ila alhaji. Amma mu a nan ba haka ba ne. Idan ka zo daga Makka za a zo a riƙa jira kuma, to ina rigata, ina tabjina, ina hulata, wanda dai na mai sanda zuwa ko tabjin nan bai bani ba, wace sai ya baka? Haƙƙin shi ne ka je ka mai sannu da zuwa, ya zo daga aikin haji.
Ko ya zo daga Umara, ko ya zo daga Amerika, inda har ka san da bulaguron shi, ko ka ɗauki waya ka buga bai, ko ka mishi misal ka ce wani ina maka sanda zuwa daga bulaguro, kaga zai ji daɗi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda musulunci ya karanta da mu ƴan uwa, don mu ƙara danƙon zumuntaka da ƴan uwantaka da san juna. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku shiga aljanna ba, la tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Ba ku shiga aljanna wallahi sai kun yi imani. Imani bai tabbata sai in kun so junanku. Sai manzon Allah yake ce ba zan nuna muku wani abu ba wanda in kuna yin shi za ku so juna. Suka ce muna so. Yace ifshu salama, ku riƙa yada sallama tsakaninku. To irin wannan sallama ce, wani san da zuwa, wani an zo lahiya, alhamdulillah. To sai Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙauna tsakaninku. Wannan karantarwa addini ce jama'a. Yana daga cikin sunna a cikin bulaguro jama'a yin addu'a. Kafin ka wuta daga bulaguro kai addu'a daga ƙofar gidanka, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, har zuwa ƙarshe. Ko mun kankantar bulaguro kai addu'a. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce wani bawan Allah ya bar ƙauyen su, daga ƙauyen su zuwa Madina ba nisa. Bayan fitowar shi kawai sai garin ya kama da gobara, duk garin ya ƙone banda gidan shi. Wani ba Allah ya shigo garin Madina ya gaishe na yawo, ya ce wani ka san me ke faruwa? Yace ban sani ba. Yace ai gari gaba ɗaya subhanallah ya ƙone. Yace ni wallahi banda gidana. A ya zaka rena mana hankali, an yi gobara gari ya ƙone ka ce banda gidanka? Yace shi dai banda gidan shi. Ashe shi wannan bayan Allah ya zo ne wura ba talfa ba. Bayan hayaki ya kwanta, a ga gidan bawan Allah nan ko toka bata shiga ba, ba abin da ya kama gidan shi a ƙauyen. To mutane suke neman sai mai murna. Wanda ya zo same shi a Madina ya rungume shi ya ce barkan ka wane. Yace me ya faru? Yace haba gari ya ƙone banda gidanka. Yace alhamdulillah yanzu na ji magana. Ko kun san me yasa? Yaqini yayi. Manzon Allah ya ce duk wanda zai fita daga gidan shi ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, Allah zai tsare gidan, ya tsare shi inda zai je sai ya je ya zo lafiya. Ya san manzon Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Ya manzon Allah zai faɗa ba shi kuma yayi a ce gidan shi ya ƙone. Yaqini ne kawai. Ashe in zaka tai bulaguro jama'a, mu riƙa yin addu'a nan a ƙofar gida. Wallahi inda muna yin ta ko da hatsari ya rage a cikin gari, akan titi, a bulaguro, sai kaga Allah ya rage hatsari. Saboda addu'ar mutum ɗaya sai Allah ya kare mota guda, saboda ya yi addu'a kafin ya fita. To yana daga cikin sunna jama'a, kafin mutum ya fita riƙa yin addu'a. Sannan in ka fita ka riƙa yin addu'o'i. Addu'ar mai bulaguro karɓaɓɓiya ce. Idan zaka shiga gari kai addu'a, idan an hau tudu kai kabbara, idan za a gangara kai tasbihi, duk wannan sunna ce ta bulaguro. Wannan addu'o'in da zaka cikin bulaguro Allah madaukakin sarki yana karbawa. Wannan sunna ce mai ƙarfi. Duk mai bulaguro yayi ƙoƙari ya kiyaye yin addu'o'i na hawa tudu da sabka, shiga gari da fita da sauransu, har ka dawo daga bulaguron ka Allah zai baka lada mai yawa. Ya daga cikin sunna ga mai bulaguro in son samu ne ya fita ranar Alhamis. Bulaguron da kake iya tsaida mai rana to tsaida shi ranar Alhamis. Annabi ya fita bulaguro ne na yaƙin Tabuka ranar Alhamis. Da haka wa kana yuhibbu ayyakar yawmul khamis, manzo Allah sai ya fi son duk bulaguron da zai shi a ce ya fita a ranar mi, a ranar Alhamis. Ya daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye a bulaguron mu ƴan uwa shine duk lokacin da ka kare bukatunka a bulaguro to babu zama, babu shiririta. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fita bulaguro in da ya gama buƙatar to yayi gaugawa. Annabi ya ce kai gaugawa ka koma zuwa ga iyalanka, saboda bulaguro yanki ne na azaba. Ummi na Aisha tace in ba dan manzon Allah ya ce yanki ne, ninda na ce ba bulaguro azaba ne. Yana hana ka barci lokacin da ka saba, yana maka irin cin abincin da kake ci, yana ma kwanci irin gurin da kake kwantawa, yana ma hira da wanda kake hira. Azaba ne bulaguro. Shi sa manzon Allah ya ce in dai ka je bulaguro ko buƙatar ka na biya abin da ake so sa ranar komawa gida. Kalka zai wata shirita wanda bata kaka a wannan bulaguron ba, ka saba wa sunna. Sunna shine ka koma da gaugawa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya daga cikin sunna ta ƙarshe da za mu karanta a yau shine idan mutum ya je bulaguro kada ya fado gidan shi da daddare. Saudi gidan naka an hana ka fado da daddare. In ka zo ne mota wata ka kwanta, ko ne wani masallaci can, ko tsaya ka da zango a wani gari inda kiga dare zai. Duk da ma waɗansu malamai suna ɗan kawo gyaran tun da yanzu an ci gaba. In ka kira 'yan gidan a waya ka ce musu to gari nan akan hanya, to akwai ɗan sauƙi-sauƙi. Shi ma waɗan sauƙi-sauƙi ne, wasu ba su yarda da wannan ba. In dai dare ya riga ya latsa kika shigo gidanka. Wannan shine karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka faɗo bulaguro daga bulaguro ka faɗo wa gidanka kwaram da daddare ba zato ba tsammani, ka saba wa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka bawa 'yan gidan nan dama su shirya. Akwai wani abu da ba a so ka gani, kaga in ka faro da za ka gan shi kuma hankalinka zai tashi, kuma laifinka ne.
Ita kanta mai gidan ko 'yan gidan suna so su kimtsa, ka faɗo musu ba su kimtsa ba, kaga ranka zai ɓaci da sauran abubuwa makamantan irin wannan. Jama'a, duk abin daga musulunci ya karantar, to akwai wata hikima a ƙarƙashin abin, kada ka rena shi. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan fa shine musulunci. Duk abin da yake ya tabbata cikin shari'a, ƙarami ne ko babba, to mu riƙa dabbaka shi kamar da shari'a ta ce. Wannan shi da karantawa addini. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da gadagan mu. Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Allah ka tsora mu tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu. Ya Allah, muna roƙon ka ga damunan mu, Allah ka sauka mana ruwa mai albarka daidai karhin mu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, sauran ƙasashe makwabtan mu, sauran ƙasashe musulmi. Ya Allah ka biya bukatun mu na alkhairi. Umu la salatukum yarhamukumullah.